Na ƙawancen siyasa masu sunan CAP 2021, Alliance des candidats pour le changement ACC, Front républicain pour le changement FRC, da abokan tahiyarsu, su ma ƙungiyoyin siyasa da na farko. Ya ku 'yan ƙasar Nijar maza da mata, da sanin ku ne mun shiga cikin wannan wata mai albarka, watan azumi, yau da kwanaki 6. Muna ma jama'ar ƙasarmu musulmi barka da ganin wannan wata. Muna ma jama'a barka da samun albarkar da take cikin wannan wata. Allah ya ba mu albarkar nan. Allah ya sa mu yi ibada mai albarka, kuma Allah ya karɓi ibadan mu. Allah ya ba mu ladan azumin da muke yi. A cikin wannan shekaru 10 da aka zartar, ƙasarmu ta shiga cikin wani hali na tsanani a ƙarƙashin mulkin tsohon shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Yusuf. Tsananin wannan ya danganta da halin rashin tsaro a cikin ƙasar Nijar, wanda ya sa rayuwar ƙasar Nijar ta taɓarɓare har ta haddaso mace-mace na 'ya'yan Nijar. An samu mace-mace ba iyaka a garuruwa da dama gabas da yamma a ƙasar Nijar. Muna ɗaukan misali a Zaroumdareye a kwanakin nan, da Tsoma Bangu, da Bani Bangu, da Tiliya, da Maïné-Soroa a shekaran jiya, da jiya da dare a Gaigunu. Kamar wannan mace-mace ba su isa ba, sai kwatsam aka cikibis da sabon bala'i. Menene wani sabon bala'in? Ranar da aka fara azumi na kwanakin wannan, an samu rasuwar yaranmu ƙanana 20 da suka mutu. Yara ne 'yan lakwal, kowa ji labari muna tsammani, masu shekara 4 zuwa 6 da suka rasa rayukansu a cikin gobara. Wannan bala'i muna tsammanin sakaki ne da lalata da gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Yusuf ya aikata a ƙasarmu. Abu ne lalle daga Allah, amma kuma sakakin wannan shi ya haifar da wannan abu. 'Yan Nijar maza da mata, ya za mu yi mu gane da a rayuwar yau ya zamanto hilaye wanda aka keɓe na a gina makarantu, na a gina masana'antu kamar kasuwoyi, na a gina gidajen likita da ƙasa take keɓewa saboda 'yan ƙasa, ya zamanto an samu azzalumai, shugabantu azzalumai na ƙasa suna arin gaba da irin wannan filaye, suna saida ma kansu, suna saida ma 'yan uwansu 'yan kasuwa, suna gina gidaje da suke sawa haya ga talakawan ƙasa. Kuma shi ya kawo wannan fili inda yaran nan suka rasu, wuri ne da ya ƙunshi lakwal uku, kalas 35, a cikinsu 25 duk na haƙi ne. 'Ya'yan talaka suke cikin wannan, kuma sai ya zamanto a kan hanya, wurin da bai ishe shi ba, a kan hanya ne aka gina kalasoshin da yaran nan gobarar ta same su ta kashe su. Mun ga wannan abu ne da ya kamata a yi tir da Allah wadai da irin wannan halaye da muke ciki, kuma ya kamata a yanda mu muka fuskanci abun, ya kamata a buɗe kwankwanto da bincike akan bisa kan wannan yanayi da abin da ya samu, mu san hannun wa yake cikin wannan, a samu a yi shari'a bisa kan wannan. Ya ku 'yan ƙasa, muna tsammani wannan bala'i da ya faru a karce na ba abu ne wanda ya isa, abu ne wanda ya kamata a dakatar gaba ɗaya a ƙasan wannan tamu ta Nijar, saboda al'ummar Nijar ta ci gaba, saboda 'ya'yan Nijar su samu su ci gaba. Bayan haka, muna tsammani a cikin irin wannan nazari da cikin irin wannan lissafi ne 'yan ƙasa suka yi nazari, suka yi la'akari da abin da ya cancanta su zaɓa da za su fuskanta a cikin jagorancinsu. Shi ya sa suka yarda, suka amince da su fito da fifi ranar zaɓe na shugaban ƙasa da ya wuce, suka ba da goyon bayansu a kashi 50.70 bisa kan su zaɓi shugaban ƙasa Alhaji Mamman Usman ya zama shi zai jagoranci ƙasar Nijar a wannan lokaci da muke ciki. Sai ya zamanto wannan nasara Ta Alhaji Mamman Usman ta zamanto nasara ce ta 'yan ƙasa gaba ɗaya, amma ana nema a murƙushe ta, ana nema a murƙushe mu duka, a amshe mu a mulkin danniya, ana nema a kwatanta mu da kawai ba a ba mu damar iko. Ya ku 'yan ƙasa, saboda haka mu a niyyar da muka yi, wannan nasara ba a iya ƙwace mu ita, ba a iya ƙwace mu ita. Kuma saboda haka ƙara da muka kai muka shigar a cikin wannan kotu, kotun koli wadda ta zamanto ita ce ta tsarin mulki na ƙasa, mun kai ƙara ne da kwatantawa da Alhaji Mamman Usman ya ci wannan iko, ya ci wannan don ka zaɓe da aka yi. Mun kwatanta da wannan hujja ce da muke da na mu yi yajin aiki, mu yi gwagwarmaya yadda ya kamata na mu kwatanta da gaskiya ta zaɓe da aka yi sai ta tabbata a ƙasar nan. Wannan ƙara da muka shigar, abin da yake ba mu hujjar zai tabbata gaskiya, saboda mun lura da a cikin jujoji wanda suke cikin wannan kotu, akwai ɗaya daga cikinsu da ya zamanto ya jagoranci wannan ƙungiya mai zaman kanta ta zaɓe ta ƙasa da sunan jihar Agadas, ana ce mishi da Maitre Kondo Umaru, ya jagoranci wannan ƙungiya a Agadas a lokacin da aka yi zaɓe. Don da hannun shi dumu-dumu a cikin ayyukan aisha da sata da aka afka a can wurin, saboda kowa ya ji arin gizon da aka yi a ƙasar Agadas. Don da hannun shi dumu-dumu a ciki, sai zamanto da shi aka zo aka naɗa shi kuma cikin wannan kotu, aka je aka naɗa wannan bawan Allah Bazoum ya zamanto shine shugaban ƙasa. Aka zo kuma aka yadda wannan ƙara da muka kai muka shigar a cikin wannan kotu, aka yadda wannan ƙara da sunan shi a ciki, a cikin jujojin wannan bakwai na Cour constitutionnelle. Don mu mun ga bayya yiwuwa mutum ya zamanto an kai ƙara bisanka, ka zamanto abokin shari'a, ya zamanto kuma kai ne jujin da za ka yi shari'a bisa kan wannan magana. Wannan abu ne da bai dace ba, ina jin ya fita daga hankali. Yau dai ba a ƙasar Nijar ba, babu ƙasa a duniya da za ta iya amincewa da wannan. Don hujjoji ne muke kwatantawa da za su ba mu damar samun nasara ta dindindin insha Allah akan bisa kan abin da yake wakana. Don bayan haka muna tsammanin ya ku 'yan ƙasar Nijar, ya kamata mutane su lura da wannan Cour constitutionnelle kahin ta ba mu sakamakonta na ƙarshe akan bisa wannan magana da muka zartar muka kai gare ta wannan ƙara. Mutane 'yan ƙasa su lura da mun kai muna tambaya da babban murya na a sako manya-manyan mu shugabanmu na 'yan siyasa da aka kama a kan ƙarya. A cikinsu da kwai Son Excellence Hama Amadou na Moden FA Lumana, akwai President Abdou Mamman Lokoko, akwai General à la retraite wanda ya ritaya Mumuni Burema, akwai Saidu Tahiru Mayaki, akwai Anas Jibrila na Debout Niger Debout, akwai mutum wajen 300 da wani abu matasa da aka kama a cikin gwagwarmayar da aka yi na kwanan nan bayan zaɓe. Don muna tambaya a sake su da gaggawa tunda babu hujjoji na ƙa'ida na gaskiya da ya sa aka kama su. Bayan haka muna kira da babban murya hallo na a daina wani kame-kame da wani furji na ƙarya ko na ban tsoro da ake yi zuwa ga manyan 'yan siyasa ko kuma 'yan farar hula a ƙasar Nijar. Mu 'yan gungun wannan na ƙawance da ake ce ma CAP 2021, ACC da FRC da abokan tahiyarsu, muna ba da goyon bayanmu ga Alhaji Mamman Usman, shine zaɓaɓɓen shugaban ƙasa a Nijar. Muna ƙara ba da goyon bayanmu ga depututukan ɓangarenmu, mu da muka yi wannan gungu, na ƙoƙarin da suka yi suka bijire ma wannan rantsar Bazoum da aka yi da rantsar Ouhoumoudou Mahamadou da aka yi su dukansu a ranar 2 da ranar 7 da wannan wata na Afrilu. A ƙarshe, mu 'yan CAP 2021, ACC, FRC da abokan tahiyarmu, militant da militant, muna tunar da dukkan 'yan ƙasar Nijar da babban kira da shugaban ƙasa Alhaji Mamman Usman ya yi ma jama'ar ƙasar Nijar na su tashi su ƙara yunƙuri na su gwada da nasarar nan da suka bashi.
Za su kare ta insha Allah. Allah ya rayar da Niger, Allah ya rayar da jamhuriyar Niger, Allah ya rayar da demokrasi. Mun gode muku.